Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin mai suna Dalilin Baƙin Kishi Na. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To shi ne muka ba shi shawarar da ya je su yi magana da mahaifiyar shi ko za a iya samun mafita daga gare ta. To shi ne fa muka yi sallama ya tafi har muka gama hirarmu bai dawo ba. Da haka kowa ya wuce gidan shi. To shi ne fa da ya dawo ya kira ni. To ka ji yallaɓai, iya abin da na sani kenan. Sai da ya ɗan yi shiru wanda ke nuni da cewa ya gama ba da labari da yake bayarwa. Sai ɗan sandan ya yi shiru nan da nan wasu mintuna da ke nuni da alamar yana nazari kafin ya fara magana. Ya kalli Alhaji Aminu ya ce, "To kai Alhaji, ya aka yi ka san ta kashe shi da har ka zo ka kira mu kuma ka mana jagora zuwa cikin gida? Ko a gabanka ta yi kisan ne?" Nan take zufa ta jiƙe shi jaƙaf. Ya fara zare idanuwa ya yi, sannan yana cikin rawar murya ya fara magana yana faɗin, "A'a wallahi ba a gabana ta yi kisan ba, kawai dai na jiyo ihun shi ne a lokacin ina gida kuma shigowa ta kenan. Yana faɗin 'Abida ki kashe ni.' Kuma ka san gidan nashi a tsakiyar gidan namu yake da gidana da gidan Alhaji Saminu mai gidaje. To shi ne fa na yi hanzarin tuntuɓar ku a kan lokaci." Alhaji Aminu na gama ba da statement ɗinsa sai ga sauran maƙotan marigayin nan sun zo. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya zo ya riƙa ba da shaidar iya abin da ya sani. Abin mamaki a nan kuwa duk wani wanda ya zo sai ya ba da shaidar cewa marigayin ya faɗa musu cewa matar shi Abida ta ce za ta kashe shi in har ya kuskura ya ƙara aure. To fa, daga nan dai aka ci gaba da bincike. Bayan mamacin ya cika kwana 7 da rasuwa ne aka ci gaba da bincike. Sannan 'yan sanda ba su samu wani taurin kai daga wurin Abida ba, domin kuwa ta riga ta amsa laifinta cewa ita ta kashe mijinta Alhaji Kabiru. Sai dai idan suka tambaye ta me yasa ta kashe shi, sai ta ce baƙin kishi ne, wanda tana da dalilinta mai ƙarfi na yin haka. Inda matsalar take shi ne idan aka tambaye ta meye dalilin mai ƙarfin da ta kashe shi, sai ta ce ba za ta faɗa kowa ba sai a gaban alƙali da sauran jama'a. Abubuwan da ta daɗe tana tarawa shekara da shekaru ba za ta ɓoye ba ita ma. Nan za ta faɗi ita ma duk abin da yake damunta, wai sai an je gaban alƙali. Tunda ita ma mijin nata sirrin nata bai rufe ba, yana zagayawa yana faɗa wa duniya. To ita ma ta ɗauki alwashin ba za ta faɗa ba sai an je gaban alƙali, ita ma sai ta faɗa wa duniya gaba ɗaya. To amma me yasa baya faɗin alkhairi sai dai sharrin ta? Sannan ta kalli DPO ta ce, "Wallahi ban taɓa tunanin zan iya kashe shi da hannuna ba, kuma ina jin zuciyata tana min daɗi idan na tuna na kashe shi, kuma ni ma kashe ni za a yi kamar yadda na kashe shi, sai in ji daɗi ya kama ni." Tana gama faɗin haka ne ta fashe da dariya mai ƙarfi. Ganin hakan da take yi ne aka sa aka kira likita domin ya duba lafiyarta ko dai tana da matsala a ƙwaƙwalwarta. Sai da likitan ta tabbatar da cewa lafiyarta ƙalau, babu abin da ke damunta kwata-kwata, ƙwaƙwalwarta normal take. A lokacin da babban ɗanta da ke makaranta a jihar Katsina ya ji labari, nan take ya garzayo ya dawo gida. Yana zuwa gida ya nufa gurin kakarsu, wato Inna Hanne. A nan ta kitsa mishi ƙarya da gaskiya sai da ta tabbatar da cewa ya yarda cewa maman shi ce ta kashe musu babansu. Sannan ta ƙyale shi a gabanta. Amina mahaifiyar Abida ta kira Abban, ko kallonta bai yi ba, ballantana ya je gurinta. Da ta dame shi sai ya ce mata gaskiya shi ta daina damun shi, in dai shi ma ba so suke yi su kashe shi ba.
Take ran Mustapha ya yi matuƙar ɓaci, ya tashi zai dake shi. Mahaifiyar tasu ce ta hana shi tare da faɗin, "A'a Mustapha, kar ka dake shi, yaro ne, bai san abin da yake masa ciwo ba." Shewa Inna Hanne ta saki tare da tafa hannu tana faɗin, "Ku kuke mishi kallon yaro, ku bar ganin shi da ƙananun shekaru, ya san abin da yake yi. A kashe mai uba sannan don rainin hankali kun zo gidansu kun tare, kuma ku ce za ku dake shi. Cap, wallahi da kun kuskura kun taɓa shi da kun je inda ‘yarku take. Allah sarki." Nan take Amina ta fashe da kuka saboda tsabar takaici da tausayin halin da Abida ke ciki. Ga shi ba su da kuɗi bare su ɗauki lauya, kuma yanzu zancen da ake yi saura sati 2 a shiga kotu. Ƙara fashewa da kuka ta yi mai tsuma zuciya sosai wanda sautin ta ke fita har maƙota. Wanda ya yi daidai lokacin da Hajiya Suwaiba, matar Alhaji Saminu mai gidaje, ta fito tsakar gida hannunta ɗauke da mukullin mota za ta fita. Sai ta jiyo muryar Maman Abida tana kuka. Sai ta fasa fitar ta wuce ta leƙo gidan. Nan ta gansu a cikin gidan. A nan Hajiya Suwaiba ta shaida musu cewa ta ji duk abubuwan da ke faruwa tsakaninsu da Inna Hanne. Don haka su kwaso kayansu daga gidan. Suka koma gidan mai gidaje. A take ta ɗaga waya ta kira wata namba mai ɗauke da sunan Suhaima Love. Bugu ɗaya aka ɗaga, bayan Hajiya ta yi sallama ne ta fara faɗin, "My lovely daughter, ya kike, ya aiki?" A ɗaya ɓangaren aka amsa da, "Lafiya ƙalau my lovely mommy." Sannan aka ci gaba da faɗin, "Mom, albishirinki." Ta ce, "Goro." "Ki taya ni murna, yau dai mun gama wannan shari'ar. Mun gama dai wannan shari'ar wacce take ta bani wahala wallahi. Kuma kin san mu muka yi winning case ɗin kuwa?" Hajiya Suwaiba ta ce, "Congratulations my love Suhaima." Ta ce, "Thanks my mom, na gode." Sannan Hajiya Suwaiba ta tambaye ta yaushe za ta dawo gida, yaushe za ta dawo Kedi daga Abujan kenan. Ta faɗa mata cewa, sannan ta fara faɗa mata case ɗin Abida da yake faruwa. Jikin Suhaima ya yi sanyi sosai, ta ce ma Hajiya ta fasa ma dawowa next week ɗin, za ta dawo gobe-goben nan. Dama ta ƙi dawowa ne saboda tana son ta huta, don ta san muddin ta dawo suka haɗu da Yaya Suleiman to babu ita babu hutawa, ya dinga janta suna faɗa kenan. Kuma ga shi ta yi beating ɗin case ɗin nata wanda dama shi yake ba ta wuya. Suhaima Saminu Mai Gidaje, Young Professional Standard Solicitor Lawyer ce, 'yar kimanin shekara 25 a duniya. Da yayanta shi kuma mai suna Suleiman mai shekaru 28, shi kuma yana karanta gynecologist. Sai kuma Auta Sadiq mai shekaru 18 wanda ke karatun Medical Engineering a Kaduna Polytechnic. Dukkansu yara ne na Hajiya Suwaiba, matar Alhaji Saminu Mai Gidaje. Duk da irin tsabar gajiyar da ke jikin Suhaima, haka ta lallaɓo ta iso Kaduna daga Abuja da sassafe. Tana zuwa ta samu mahaifiyarta a nan, ita kuma Hajiya Suwaiba ta kwashe dukkan abin da suka faru ta faɗa mata. Daga ƙarshe ta ce wa Suhaima, "Lovely daughter, na sani as a lawyer defending a murderer is a serious case. It will be so difficult to win the case, but I will surely help you with much of prayer." Sannan ta ce, "Ina so ke ma ki ƙara dagewa da kuma yin addu'a sosai. Insha Allahu za ki yi winning case ɗin nan. Ina tantamar Abida za ta iya kashe mutum, kuma mutumin ma ta rasa wanda za ta kashe sai mijinta. Gaskiya zancen nan abin dubawa ne. Duk da dai na ji an ce ta amsa wa 'yan sanda cewa ita ta kashe shi, amma in an tambaye ta yadda abun ya faru sai ta ce ba za ta yi magana ba, ita dai wai sai a kotu." Sannan an yi bincike gaba ɗaya da aka yi da aka gano CCTV kyamara ɗin gidan.
Ta daina aiki a ranar a daidai lokacin da abun zai faru. To a yadda nake ganin Abida ba ta da ilimin boko, babu yadda za a yi ta iya aikata haka. At the same time a ce ta yi kisa, sannan kuma ta yi kisa tare da sarrafa na'ura. Don haka kafin ki je police station, ina so ki samu mahaifiyar Abida ta miki ƙarin bayani, sannan ki je ki ji daga bakin ita Abidar. Amsawa ta yi da to, sannan ta tashi ta nufi ɗakin Hajiya, ta nufi ɗakinta. Ita ma Hajiya Suwaiba ta ba su guri domin su samu su zauna. A nan Suhaima ta samu Amina da Mustapha da matar shi Jamila. Ta tattauna da su, ta samu bayanai sosai da za su ishe ta ta fara bincike gami da bincikar kes ɗin. Kafin ta je station ɗin ta nemi izinin ganin Abida. Da ƙyar Abida ta yadda ta ga Suwaiba, ta ga Suhaima. Nan take ta ji zuciyarta tana ƙoƙarin yi mata rauni a daidai wannan lokacin. Ji take tana ƙoƙarin bayyanar mata da gaskiyar al'amari ga Suhaima. Da hanzari ta ƙara dagewa tare da kankaro wani fuska irin ta masu kisa da rashin imani, tare da ƙoƙarin maida hawayen da ke shirin zuba mata daga idanuwanta. Ta kalli Suhaima da ke shirin zama a kan bencin da Abidar take zaune ta ce mata, "Suhaima, me ya kawo ki gurina? Kar ki ba wa kanki wahala, domin kuwa babu abin da za ki samu daga gare ni. In dai har tausaya mini kika yi da ya sa za ki zo ki tsaya min a wannan shari'ar, to ina mai tabbatar miki da cewa kin tafka babban kuskure. Domin ina son mijina ne shi ya sa na kashe shi saboda baƙin kishi na da nake yi a kan shi. Ba zan iya raba shi da kaina ba, kuma ni ma kaina ba zan iya ina ji ina gani na gan shi da wata ba. Kuma ba zan iya rabuwa da shi ba, domin kuwa ya yi iƙirarin rubuta min takardar saki. Kuma ni abin da na gani, shekarunmu 18 da shi a matsayin mata da miji. Mun sha wahala tare, to sai lokacin da jin daɗi ya zo zai ce zai rabu da ni. Shi ya sa kawai na ga mafi dacewa shi ne in aika da shi lahira, in ya so ni ma a kashe ni, mu je can mu ci gaba da zama tare. In daɗi ko in wahala za mu sha duk mu sha tare, domin kuwa shi ma sai da na saka shi ya yi yunƙurin kashe ni. Kuma sanin kanki ne da akwai hadisin fiyayyen halitta da ke nuni da cewa in mutum biyu suna faɗa, kowannensu yana ɗauke da makami kuma yana nufin kashe abokin faɗan nashi, kuma ɗaya ya samu nasarar kashe ɗaya, to fa dukkansu za su wuce wuta ne, domin wuta ce makomarsu. Sahabbai sun yi wa fiyayyen halitta tambaya da cewa, "Ya Rasulullahi, me ya laifin wanda shi kuma aka kashe?" Sai fiyayyen halitta ya ce, shi ma ya yi nufin kashe ɗan uwansa ne, domin inda shi ya samu dama shi ne zai yi kisan ba wancan ba. To kin ga daga ni har shi kenan za mu je lahira mu ci gaba da shan wahala irin ta nan gidan duniya. Dama da ita muka saba. Da dai in bar Kabiru ya kawo wata bayan na gama shan wahala da shi, ta zo ta ji daɗi, gara dukkanmu daga ni ɗin har mu rasa gaba ɗaya daga ni har shi. Ta faɗa tana huci. Kallonta kawai Suhaima take yi tare da shiga yanayin tsananin mamaki da damuwa game da ganin sauyin Abida haka kamar ba ita ce macen da ta sani mai kamun kai da kuma nutsuwa da ilimin addinin Musulunci ba. Anya Abida kina da lafiyar ƙwaƙwalwa kuwa? Ɗagowa ta yi da ido jajaye ta kalli Suhaima ta ce, "Ina da lafiya, ƙwaƙwalwata kuwa fiye da yadda kike tunani tana nan lafiya, babu abin da ya same ni. Abin da ba ku sani ba shi ne, ba don abin duniya ne ya sa na kashe shi Kabiru ba, sai don butulcin da ya yi min. Haba ke dai, haba ke dai, mace ce, mace ce, ki duba ni ki gani mana, ni ma fa cikakkiyar mace ce, ki duba ni ki kalle ni, ai ba tsufa ne ba, Kwata-kwata shekaruna nawa ne? Shekaruna 34 ne. Kawai fa, kawai fa a duniya. Ina da shekaru 16 ina ji da ƙuruciyata ya aure ni. Ya gama kwashe dukkanin ni'imar da ke tare da ni bayan ya aure ni ta hanyar kwanciyar hankali ya aure ni, ya maida ni uwar 'ya'yansa. Shekarun da muka yi da shi gaba ɗaya in aka haɗa da nashi, shi kuma shekarunsa 47. Ko rabin kama ƙafar lalacewa da jikina kin ga bai yi ba. Amma kuma sai ya ce zai rabu da ni, ya zo ya ce min zai kawo wata amarya. Haba sam, wannan ai ba zai saɓu ba. Da kaɗan dai kawai dai ni ma dai nake kallon shi, ya sa na gama jin da duk abin da ya gama faɗa. Ya sa na ɗauki wannan mummunan mataki a kan shi. Kuma ni ma dai na ga dai kusan duk jin daɗin da ya samu na yanzun ai da gumina ya samu jin daɗin. Dakatar da ita Suhaima ta yi tare da faɗin, "Me kike nufi da cewa an samu jin daɗi da guminki?" To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alama.